Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Kabir ne ya kalli mama ya ce, "Mama, ya kamata mu fara shirin tafiya tunda da ya komai daidai, mu je mu ji kuma ya jikin wancan bawan Allah. Duk da na san babu abin da zai same shi, za su ba shi kulawa kuma ba za su bari ya tafi ba tunda na yi wa likitan bayani." "Eh, ni ma daman zuwa gobe da sassafe nake so mu tafi, yanzu kaga yamma ta yi, idan muka tafi za mu yi dare sosai." "Mama, ai daren ne ma lokacin tafiyar tamu, shine babu wanda zai ga fitar mu kuma zai ga shigar mu, gwanda mu tafi kawai saboda tsaro." Da farko a'a ta ce masa, sai da ya nace tare da kawo mata muhimmancin tafiyar daren nasu sannan ta amince. Haka suka fara shiri, babu wanda ya so tafiyar tasu, amma haka suka ba su haƙuri suka tafi. Da motar gidan aka ɗauke su aka kai su har tasha. Sannan suka tsaya sai da motar tashi sannan suka koma gida. Kowa na kuma jinjina ma wannan al'amarin da suke jin sa kamar almara. Karfe 8 na dare suka sauka a garin, suna sauka kuma babu inda suka wuce sai asibiti. Ko da suka je kam suka samu yanda suke so har ya warke, saboda su ma ya zauna zaman jiran su saboda ‘yarsa, amma da tuntuni ya tafi. Nan ma basu daɗe ba suka karɓi sallama, sannan suka tafi can gidan gaba ɗayansu. Su ma lafiya lau suka samu su Fatima, sai dai tashin hankalinsu da suka ringa kiran wayar su ba ta shiga, sai suka yi tunanin ko wani abin ne ya same su, amma duk da haka ba su ɗaga hankalinsu sosai ba, sai suka danganta hakan kawai da ko rashin lafiyar tasa ce bata yi sauƙi ba. Don a daren ranar Kabir ya bawa Shu'aibu mai gadi labarin dukkan wani abu da ya faru, shi ma ya bashi abin da ya faru har suka zo asibitin. Wannan abin ya faru a tun a washe garin da suka fara shirye-shiryen yadda za su bullo wa al'amarin. A kwana a tashi yau har sun ci wata guda babu wanda ya ankara da su, kuma sun ci gaba da binciken su, inda suka kuma samun wasu hujjojin game da asibitin a ɓoye suke aikata komai, kuma Allah ya taimake su har lokacin da ya bula bai cin masu ba. A watan ne kuma Shu'aibu ya gano dukkan wani abu da ke faruwa da akwai saka hannun mijin nata, amma shi bai ma san da shi ba, ya dai san da Rabi tun da dama Kabir ya bayar da ita a cikin labarin da ya bashi, don haka ya ci gaba da haɗa ƙwararan hujjojinsa ta hanyar sabon mai gadin da suka yi a gidan. A nan ya gano duk 'yan ƙungiyar da suka haɗa, kuma suka ci gaba da bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, kuma sun gano kamar ba ƙungiya ɗaya suke da Bulama ba, sai dai kowa ya san abin da kowa yake aikatawa. Ranar wata Laraba ya shirya bin ubangidan nasa ta hanyar labarin da ya samu zai je wani gari, kuma daga gani ba alkhairi ne zai kai shi ba. Sosai ya shirya, don zuwa yanzu har kamara suka samu da rekoda irin ta 'yan gidan rediyo har da abin zuƙo magana. A ranar ne ya je ya kashe wani dattijo wanda bai san wane ne ba, kuma kafin ya kashe shi sai da ya farfaɗa masa duk adadin mutanen da ya kashe, don haka shi bai isa ya ki kashe shi ba, in dai akan muradinsa ne to sai dai kowa ya mutu akan cikar burinsa. Bayan ya gama gaya masa maganar ne ya kashe shi, daman su su kaɗai ne a cikin falon. Yanayin yadda ya kashe shi ne ya bawa Shu'aibu tausayi, bai san lokacin da hannunsa ya fara karkarwa ba har ya saki kamara ɗin a ƙasa. Karaf kuwa ƙarar faɗuwarta akan kunnen mutumin, da sauri ya juyo, kafin ya yi wani yunƙuri tuni idonsa ya faɗa cikin idonsa suka yi ido biyu. Ai kuwa da mugun gudu Shu'aibu ya tsuguna ya ɗauki abarsa ya haura saman katangar da ya hawo ya shigo. Yana hawa shi ma ya fito da gudu ya zo zai jawo shi, yana kai hannu zai riƙo shi, ya yi saurin janyewa ya tsallake. Shi ma ƙoƙarin tsallakawar ya yi, ya ji ina ba zai iya ba. Da gudu ya bar wajen ya shiga motarsa cikin mahaukacin gudu ya shawo kwanar inda yake sa rai zai gan shi. Sai dai bai ga kowa ba, ji yayi kamar ya kashe kansa saboda takaicin shi za a riƙa bibiya ana ɗauka, kuma mai gadinsa ne zai masa hakan, dama bai mutu ba kenan. Hanyar gurin ya koma bi cikin gudu ko zai gan shi, amma bai same shi ba. Nan ya kafa masa matakan tsaro ta ko'ina tare da hotunansa, duk wanda ya gan shi zai masa kyauta. Gaba ɗaya garin a zagaye yake, neman sa ake yi ta ko'ina. Hakan ya sa Shu'aibu ya daina fitowa saboda ko ya fito za a iya kama shi. Kabir ne kawai yake iya fita, amma sai dai duk rashin fitowarsa sai da ya gano gidan da yake. Ranar suna zaune a falo gaba ɗayansu suka ji wani irin mugun bugu, gaba ɗayansu sun tsorata. A hankali Shu'aibu ya tashi ya leƙa, nan ko ya ga su ne, su wajen 20 a waje. Dawowa ya tsorace ya ce su ne, su ma miƙewa suka yi cike da tsoro. Nan suka fara tunanin menene mafita. Kabir ne ya ce mu je ta ɗakin Fatima, akwai windo babba kuma can daji zai ɓullar da mu, mu fita kawai ta nan. Don ko ba mu buɗe ba zuwa wani lokaci za su iya ɓalla ƙofar su shigo. Nan suka tashi cike da tashin hankali cikin sauri duk suka shiga ɗakin. Sai da Shu'aibu ya fara zuwa ya ɗauko kamararsa don Duk wani abu da suke yi yana ciki. Jaririya na hannun Fatima, sai Shu'aibu ya ce ta kawo jaririyar ita ta fara fita, sai ya bata yarinyar. Da ƙyar kuwa aka ɗaga ta ta iya fita, sannan shi kuma ya taka abu ya buɗe hannuwanta. Tunda da ‘yar tazara tsakanin wundan da ƙasa, sai da ya zura kansa gaba ɗaya sannan ya rufe idonsa, da ƙyar ya iya sakinta. Ai kuwa garin ta taro ta sai ta matsa daga gurin, gaba ɗaya ta tafi za ta faɗa a ƙasa, da sauri ta kuma binta, sai da ƙyar ta samu ta kamo ƙafarta guda ɗaya sannan ta riƙe ta. Wani irin kuka ta fashe da shi saboda tsorata da ta yi, nan duk hankalinsu ya tashi suna tambayar lafiya. Da sauri shi ma ya tsallaka, bai san ma san da ya dira ba. Yana dira suka ji wata ƙatuwar murya a falon ana cewa, "Na ji motsi a nan ɗakin." Mama ce da Rukayya suka ce sun riga da sun kama mu. Kabir, ka yi sauri ka fita, bari ni in je in ji da su, in ɗauke musu hankali kafin su shigo nan. Ku yi sauri ku fita gaba ɗayanku, sannan ku kula sosai, dan na san ba za mu ƙara haɗuwa ba. Tana faɗa ta nufi hanyar fita. Da sauri Rukayya ta ce, "A'a mama, kar ki je, dan Allah ki zo ke ma ki fita, gwanda mu ki bar mu." Kwace hannunta ta yi ta ce, "Rukayya, ba na son shashanci, ki wuce ku tafi, kar ku bari su kama ku, kashe ku za su yi, ni na yarda in mutu ku ku rayu, zan je na same su." Kin matsawa ta yi tana ƙara girgiza mata kai, ita babu inda za ta je. Shi ma Kabir sai jikinsa yayi sanyi ya kasa haurawa, gaba ɗaya ma jikinsa ne ya ɗauki ɓari. Ya ce, "Mama, kar ki je, zo ki fita dan Allah, mu ki bar mu, ni ma na fasa fita." Bubbuga ƙofar aka fara yi, nan suka kuma ruɗewa, sun tsaya jayayya ta ce su fita, suka ce sai dai ita ta tafi, kowa ya kasa fita daga ciki. Suna cikin ɗakin kawai suka ga ruwan abu na shigowa ta ƙasan ƙofar. A hankali mama ta tsugunna ta taɓa, nan ta ga ruwan fetur ne yake gangarowa ciki. Da sauri ta miƙe ta fashe da kuka. Cikin masifa ta ce, "Fetur ne fa, ƙone mu za su yi, sai da na ce ku fita ku fita, da tuni kun fita amma kun ƙi fita." Dukkanin su tsorata suka kuma yi, jikinsu sai karkarwa yake yi. Shu'aibu da duk suna jin abin da suke cewa, su ma hankalinsu a tashe yake. Wasu bulluka da suke bayan gidan ya riƙa ɗebowa yana jero su, don gurin ya yi tsawo, yana kaiwa kuma yana leƙawa yana ganin su. Tana kuka, gashi bai ɗauki jakar ba tana gurin. Kabir ya zo tsallakowa da ita, mama ta fara wannan maganar, ya sake ta ya koma cikin ɗakin. Ko da ya leƙo, leƙen inda zai ga jakar yake yi amma bai ganta ba. Magana ya fara yi musu akan su fito, amma sun tsaya. Ƙoƙarin mai da kansa ciki yake yi, sai kawai ya fara ganin wuta. Bai san lokacin da ya saki ƙarfen da ya riƙe ba, ya koma da baya ya faɗa a ƙasa. "Kabir, wuta ce, ku tashi mu tafi, wuta ta fara shigowa." Sai lokacin ne hankalinsu ya kai makurar tashi. Gashi wutar har ta zo rabin ɗakin. Maman suka fara ƙoƙarin ɗagawa ta fita, amma yanda suka tsure ya zama na jikinsu duk babu ƙwari. Ita ma garin karkarwa ta subuce daga hannunsu ta dawo da baya ta faɗa a ƙasa. Da sauri suka yi kanta suna shirin ƙara ɗago ta, ta ɗaga musu hannu tana girgiza kai yayin da hawaye yake gangarowa ta gefen idonta. Ƙashinta ne ya bugu saboda faɗuwar da ta yi, don har ƙararsa sai da ta ji ba ta jin za ta iya tashi. Cikin matsanancin hali ta ce, "Rukayya, ku tafi, ni tawa ta ƙare, har yanzu kuna da sauran lokaci, don Allah ku fita, kar ku bari ku mutu." Su ma duk kukan suke yi sun kasa taɓuka komai. Kabir ne ya kamo hannun Rukayya ya ce, "Mu je ki fita ke." Girgiza kai ta yi saboda jikinta na mata ciwo tun lokacin da ta haihu, dama ba gama warkewa ta yi ba, kuma gashi ba za ta iya tafiya ta bar mamanta a cikin wannan halin ba. Tsawa ya daka mata ya ce, "Ki mu je ki fita, so kike ke ma ki mutu, ba kya tsoron mutuwa ne?" Kanta yayi da ƙarfi ya ɗaga ta da wani irin ƙarfi da ya ji ya zo masa. Sai dai yana ɗaga ta aka turo ƙofar ɗakin, amma duk da haka bai dakata ba, ya ci gaba da ƙoƙarin tura ta. Sai kawai suka ji an watso musu abu jikinsu, suka bi da kallo, kansu ce meye wannan, warinsa ya dake su. Subucewa ta yi daga hannunsa, shi ma sai jikinsa ya yi sanyi, bai san lokacin da ya zaman dirshan ba. Jinsa da motsinsa na neman ɗaukewa gaba ɗaya. Idonsa ne ya sauka akan mayafin mama da ya fara ci da wuta. A sukwane ya yi gurin zai cire mata mayafin, sai dai yana zuwa shi ma wuta ta laso shi sakamakon fetur ɗin da ke jikinsa. Nan wuta ta fara cin hannunsa. Kuka ya fara yi yana saka ƙara yana bubbuge ta da ɗaya hannun, shi ma sai ya kama. Mama sai ido kawai don ta gama daskarewa a gurin, da ƙyar ta iya kamo hannunsa da ke ci da wuta. Ture ta ya shiga yi. Ihun Rukayya suka jiyo kawai, ashe ita ma daga inda suke jefa mata ashana suka yi ta fara ci da wuta. Faɗowa ta yi daga kan gadon da ta tafi tun ɗazu gurin su ta gangaro, sai dai kafin ta taɓa su wutar ta cika ɗakin gaba ɗaya. Ihun su kawai kake ji, su kuma suna daga bakin ƙofa suna ganin haka suka fita, dama sun gama sanya fetur a ko'ina. Suna fita sai kawai suka sanya wa gidan duka. Lokacin da Shu'aibu ya faɗin nan, duk da ya ji azaba amma a haka ya miƙe da sauri ya karɓi jaririyar da take kuka, ya kama hannun Fatima ya ce, "Yi sauri ki yi gudu."
Gudun take yi amma tambayarsa take yi su mama fa, janta kawai yake yi suna gudu. Daman bayan gurin yayi kama da gonaki da shukoki dan sun fara tsawo. Sai da ya ga sun ɗan yi nisa da gurin sannan ya samu wani guri da yayi duhu sosai, sannan ya ce ku zauna a nan, yanzu zan je gurin su, za mu taho tare kin ji, kwata-kwata kar ki tashi daga gurin nan ko da kin ga ban dawo da wuri ba, sannan ki yi addu'a kar ki ji tsoron komai kin ji, yanzu nan za mu taho tare da su. A nan gurin ya barta sannan ya kuma kwasa da mugun gudu ya nufi gidan. Ya yi mata haka ne don ta daina jiyo muryoyinsu, hankalinta yana kuma tashi. Gudu yake yi sosai iya ƙarfinsa, sai dai tun daga nesa ya hango wuta na tashi daga gidan. Dama ya san za a rina, dama tunaninsa ya bashi kafin ya dawo za su iya ƙone su, gashi ma gaba ɗaya gidan suka ƙona. Zubewa yayi a wajen yana sakin wani marayan kuka, dan ji yake yi duk laifinsa ne, dan shine ya saka su a cikin wannan laifin. Da bai kai musu yar ba, da tuni duk wannan abin bai same su ba. Kuka yake yi sosai yana babbaga ƙasa kamar ƙaramin yaro haka ya dawo. Yanzu gashi ya ja musu duk sun mutu. Gashi kuma abin da suke yi don samun hujja su ma suna ciki duk sun ƙone. Ya daɗe a gurin yana kuka yana saƙa da warwara, da ƙyar ya iya miƙewa daga gurin ya tashi gwiwa a sanyaye yana tafiya hawa yana zubo masa. A haka ya je ya same su suna inda ya bar su, ko kallonta bai iya yi ba, ya kamo hannunta kawai ya riƙe yarinyar. Tana ta tambayarsa amma ya kasa bata amsa. Haka yasa ta fahimci abin da yake nufi. Kuka kawai take yi yana janta bai hana ta ba dan shi ma kukan yake yi. Haka suka ringa tafiya su kansu ba san inda suka dosa ba. Bayan shekaru 7, a cikin shekarun nan abubuwa da dama sun faru, sai da suka samu nutsuwa daga inda suka baro. Take bashi yar karamar jakar tarkacen da yayi tunanin ta ƙone. Ashe a lokacin da Kabir ya sake ta ita kuma ta ɗauka. Da ke bamu nutsuwa a tattare da shi, shi yasa bai ga jakar ba. Sai da suka sauka a wani gari sannan ya gani. A cikin shekaru 7 nan ya samu aiki a wani gari. Ba su daɗe tare ba ya auri Fatima, inda suka samu gidansu ɗan madaidaici suke rayuwarsu kuma cikin mutunta juna. Suna ba wa jaririyar nan kulawa iya bakin ƙoƙarinsu har ta girma. Makaranta babu wacce ba ta yi, duk wani nauyi da za a sauke wa yaro suna yi mata. Babu abin da suka rage ta da shi. Suna zaman kwanciyar hankali, don in ba zama suka yi ba ma ba sa tuna rayuwarsu ta da. Sun tattara komai sun bar wa Ubangiji. Sai dai duk daɗewar nan Fatima bata haihu ba, sai a wajen shekara ta 6 sannan ta samu ciki. Wata rana kwatsam sai ga mutanen nan sun gano inda yake, inda suka fara bibiyarsa. Sai dai wannan karan ta ruwan sanyi suka biyo masa suna so ya basu, amma shi ma saboda ya yi musu barazanar ko sun kashe shi abin yana hannun mutane da yawa, kuma kashe shin ne zai sa asirinsu ya tono. Hakan yasa suke bin sa a hankali ba kamar shekarun baya ba. Sai dai daga baya da suka ga bashi da niyyar bayar da shi, wata rana ya zo ya same shi a gida. Shi ma dai sai da ya fara dukansa sannan ya ɗaure shi, yana ta tambayarsa ya basu, yana zaune akan kujera a kulle. Fatima kuma da tsohon ciki a jikinta, haka ta fito daga ɗaki da gudu ta ce, dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yi haƙuri, kar ku kashe shi, na roƙe ku, kada ku yi haka, ku rabu da mu, na muku alƙawari zan saka shi ya baku dukkan abin da kuke nema, amma dan Allah ku rabu da shi, ko inhaler ce ku taimaka ku bari ya sha, idan numfashin nasa ya daidaita sai ku yi magana. Sai roƙonsu take yi ga tsohon ciki a jikinta, amma duk ta fita hayyacinta. Ganin mai gidan nata yana shirin barin duniyar. Da haka ta kuma rarrafawa ta je gaban su tare da dafa kafar mutumin da ta ga yana shirin kunna sigari. Kallonta yayi ta ƙasan ido tare da ɗaga kafarsa, sai da ya saita daidai cikin nata sannan ya tura ta ta faɗi ta baya tare da sakin wata mahaukaciyar ƙara saboda azabar ta ji a jikinta. Hankalinsa ya mayar kan mutumin da ke ɗaure a jikin kujera yana fusge-fusgen yanda zai ƙwace daga ɗaurin, musamman da ya ga yanda ya yi wa matarsa. Hawaye ne kawai yake gangaro masa daga cikin idanuwansa. Idan ya yunkura ya ga ya kasa sai ya koma tare da ci gaba da kuka mai ciwo. Ga numfashinsa da ya dawo ƙirji yana shirin ɗaukewa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Gashin kansa ya kamo ya ɗago shi, sigarin da ya kunna ya zuƙa tare da hura masa hayaƙin a daidai saitin hancinsa. Nan da nan kuwa ya yi wata ɗaukewa gaba ɗaya, sannan ya kuma dawowa cikin mawuyacin hali. Da sauri ta kuma yunƙurawa za ta tashi tana sakin kuka mai ƙarfi, amma bata kai ga ƙarasawa ba, ya kuma tura ta baya ta faɗi tare da bigewa da jikin kujera. Nan ita ma ta ɗauke bata kuma motsawa ba. Ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yana zuƙo sigarinsa yana busawa. Shu'aibu duk dauriyarsa dole ya kasa komai, yana ji yana gani babu ƙarfin ƙwatar kansa. Tun yana gani bibbiyu ya dawo ganin dishi-dishi, kansa yana lanƙwashewa. Sai ya kuma yin ƙarfin hali ya buɗe su, amma sai su ƙara rufewa saboda sun yi masa nauyi. Ga numfashinsa saura ƙirs ya ɗauke. Girgizawa ‘yarsa kai yake yi alamun kar ta fito daga inda take a ɓoye, sai kuka take yi a hankali. Don tun da ya ji su ne ya ce ta tsaya ko me za ta gani kar ta yi kuka kuma kar ta fito, idan ba haka ba kuwa za su kashe ta. Hakan ya sa ta ji tsoro ta ƙi fitowa daga gurin. Mutumin nan ya kuma busa masa sigarin a hanci, sannan ya sa hannu ya toshe masa hanci. Bai saki ba sai da ya ga ya daina.
Numfashi. Wani katon ƙarfe ne yarinyar ta ɗauko wanda Shu'aibu yake fita da shi idan za su yi aikin saran nama. Lallaɓowa ta yi ta dage iya ƙarfinta ta buga masa a kai, nan take kuwa shi ma ya faɗa a ƙasa sumamme. Hannu tana karkarwa ta saki abin ta koma kansa ta shiga girgiza shi tana kuka tana kiransa Binish. Da sauri ta juya gurinta ganin ta farfaɗo, hakan yasa ta tashi da sauri ta koma kusa da ita tana kuka ta ce, "Umma, baba ya mutu, ki ce masa ya tashi, dan Allah kar ya mutu ya bar mu." Yunkurawa ta yi ta tashi da ƙyar tana dafa da kanta da yake yi mata ciwo. Sai a lokacin na idan ta ya sauka akan mutumin da ke kwance, bata san lokacin tashi ba, tana kallon yarinyar ta ce, "Binish, me kika yi masa? Tashi mu gudu, idan ya tashi mu ma kashe mu zai yi." Suna kuka gashi suna kallon sa, amma babu yanda suka iya. Dole ta shiga ɗaki ta ɗauko dukkan abin da ta san za ta ɗauka cikin sauri ta kama ta suka bar gidan. Mota ta tarar musu suka ma bar garin baki ɗaya. Suna zuwa kuma asibiti kawai ta tambaya don tana jin cikin ta na murɗawa kamar naƙuda. Suna zuwa kuwa aka ce mata ai tana dab da haihuwa. Karɓar ta aka yi, duk wani cuku-cuku aka yi shi, sannan aka wuce da ita labor room. Bata ɗauki lokaci ba ta haifi santaleliyar ‘yarta mace. Sai da aka kai ta ɗakin hutu sannan aka kai mata yarinyar da ta ba da ajiya. Kwanan su 3 aka sallame su, sai dai ba su da inda za su dosa. A cikin garin suka rinka yawo, da ta ga kuɗin gurin su ya kusan karewa, sai kawai ta fara bin gida-gida neman aiki. Nan kuwa ta samu wani gida, ta haɗa su da Allah za ta zauna da ‘yarta, ita ma sai su bata wani aikin. A nan suka ci gaba da rayuwa tsawon shekara ɗaya. Suna zaman su wani ya yi musu sharrin Binish ta ɗaukar masa kuɗi, nan kuwa aka yi musu cin mutunci aka kore su daga gidan. Wajen wata mai sai da abinci ta kuma samo musu suka fara yi. Tana cikin wanke-wanke wata rana ta ga wata mota ta tsaya a gabanta tare da sauke glass, sai ta ga ana nuna ta. Tashi ta yi da sauri ta shiga cikin gurin yaranta da ta bari suna wasa. Zanin goyonta ta ɗauka sai ta yi sauri ta ce, "Binish, tashi ki yi sauri maza maza." Miƙewa ta yi tana tambayar lafiya, ta ga duk ta tsore haka. Shiru ta yi mata cikin sauri. Ta ɗauki Hanifa, yarinyar da ta haifa kenan, wacce kuka fi sani da bebin bebi. Goya mata ita ta yi ta ɗaure ta sosai, sanin ta jawo ta wani lungu ta ce, "Ku tsaya a nan, dukkan abin da zaki gani kar ki sake ki yi magana, kuma kar ki fito, na gaya miki kin ji ko?" Tana gama faɗa musu haka ta juya, tana fitowa fili kuwa ta ci karo da mutane a gabanta. Dama tun ɗazu suke neman ta, suna ganin ta kuwa suka danna mata farin kyalle suka yi gaba da ita tare da danna ta a cikin mota. Kuka mai ƙarfi ta fashe da shi, tana toshe bakinta ta ce, "Tun daga ranar ban kuma ganin su ba, ban kuma fita waje ba ma, kullum ina kulle. A nan gurin na bar su, ban san wani hali suke ciki ba. Da na sani ban ce su tsaya a nan ba. Yanzu na san su ma sun kashe su, yaran da ba su ji ba kuma ba su gani ba." Sosai take kuka tunawa da abubuwan da ta yi. Shi ma taya ta kukan yake yi, babu mai rarrashin su. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.